Za a gane a fuskarka. To haka ake yi. A ba gargaje gurin boka ga cewa an sa maka hannu, ba hauce da tsayaki. To wani hannu aka sa maka? Hannun wa? Allah ne ya jarrabe ka. To a koma ga Allah. Kun jiya? Amin. To mun aje a nan. Allah ga wata malam.
A ɓangaren taimaman nan, akwai mata amari. Ana musu kwalliya kafin a kai su ɗakin miji. Wata kwalliyar akwai ta 10,000, akwai ta dubu har 50. To idan aka yi wannan kwalliyar, ana so a kai ta ɗakin mijinta wai ba tare da ta ya halatta ta Ta yi alwala, ya halatta ta yi taimama don kar a wanke kwalliyar nan?
Ba tare da ta yi mai ba? Haka suke yi ko? To da farko dugun kana ji, mu ɗauko abin da malamai suka ce. Wanda aka zo aure, ya zo neman aure, ya ga wacce yake so budurwa ce, sai ya tura a je a tambayo iyayenta, ya ga wance yarsu yana so, suka yi izini. Shi ganin da ya mata baka ce, kuma da rana ya ganta ba da daddare ba, kuma sadda ya ganta lafiyayye ne a idanuwansa, ko bai sha wani abu mai gusar da hankalinsa ba, ko ba ca yayi da wani ya dubo masa ita ba, shi ya ganta. Da aka yi komi aka yi komi, da aka zo aka ɗaura aure, da aka kawo da sai aka kawo ta fara. To an yi yaudara, auren babu shi. Ko aka kawo ta tsohuwa, ko aka kawo ta bebiya ba ta magana, ko aka kawo ta gurguwa ba ta iya tafiya, ko aka kawo ta ba ta iya rubutu, alhali wacce ya ce yana son malama ce har ta iya rubutu, amma wannan da aka ɗaura mai aure da ita ba ta iya waɗancan ba. To iyaye sun yi yaudara. Mai tuhufa yana cewa in aka yi haka to sai a bashi duk abin da ya kashe shi wanda aka yi bikin, har itacen da ya kashe, wato ya ƙona na abinci, da abincin, da ruwan, da sadakin. In ta ce to ai ya kwanta da ita, sai a tambaye ta a ina ya kwanta da ita, a gidansu ko a gidansa? Sai ta ce a gidansu. To sai a tambaye shi ya kwanta da ita? Sai ya ce a'a, bai kwanta da ita ba. To fal qawlu qawluhu, maganar shi za a ɗauka. To sai mu dawo wannan da aka yi mata fenti, ba fenti ba ne? To an mata fenti tana baka ta zan fara, ko an yi da dabbara dabbara kamar sabar maciji. To in shi mijin dama an yi haka da shi, har ma gurinsa aka karɓa, to ba yaudara a auren, aurensu ya yi. To sai a dawo hukuncin sallar da ka tambaya da taimamar da ka tambaya. To shin ita yanzu wannan za ta yi sallah ne a haka ba alwala ba taimama? Kuma in za ta yi taimama, sharuɗan taimama sun cika, lalura ce yanzu ta je ta yi taimama, ga ta dai lafiyayya ce, ba wani ƙurji a jikinta, kuma da kwai ruwan da za ta yi alwala. In da yi alwala ba za ta samu ciwo ba, in da yi wanka ba za ta samu ciwo ba, lafiyayya ce, balle a ce ciwon zai daɗe bai warke ba, ba a tsoron ciwo ya faru tare da ita. To wancan fenti da ta yi a ɓata, ta yi alwala ta yi sallah. In ta yi alwala a haka ko ta yi sallah a haka ba alwala ba taimama da gangan, ta zama kafira.
Ridda ce. Man salla bi ghairi wudu'i amidan fa huwa kafir. Ka gane? Dan sa rai kawai na shirman shaidan sai mu bar addini. Ku matasa, da Allah wanda ba ku bai shiru, da ku nake yi. Wai shin wannan fentin da ake wa amaranku, ku kuna so ne? Akwai karuwa? Akwai karuwa ga bata malam? Akwai karuwa? Akwai karuwa ne? To jama'a, dama iri biyu ne a masallacin nan, da mu da taɓai da yara. To kun ji, mu iyaye ko mu kakanni, yara sun ce ba wata ƙaruwa, ba sa so. In malami na Allah ya wa'azi, wallahi tallahi, ko ku yadda ku karɓa da wuri, ko kuma bayan abu ya kai inda ya kai ku karɓa tilas. Allah ji kan Sheikh Ismail Idris. Malam je in aka yi muku haihuwa, ba dalilin ku taro mutane ran kwana 7. Aka yi ta zagin malam, har ana jawa yan izala sun ji garowa ne, menene menene. To yau ina mai tara mutanen? Yau ta yi wa'azin sai Allah ya karɓa. Rashin naira ya sa an bar taron suna. To kaga ashe kenan ka bar abu kana so, in dai shari'a ta ce ka bari, nan kake da lada. Mu da muka daina tara mutane ba mana haihuwa kwana 7, mun bari ne dan an gaya mana ba kyau, muna da lada. Su kuma rashin kuɗi ne yasa suka bari. To haka ku bar fentin nan na 'ya'yanku tun kuna da halin yi. Na muna hira da iyalai na je musu ka, amma gaskiya kuna da yake zan iya gaya musu, sai na gaya musu, na je ku mahaukata ne. A zan iya gaya musu mana. Na je in za ku rama to, sai suka ce a ka fassara, in muka ji za mu rama, za mu rama. Na je to na yadda. Suka ce to me dalili? Na je dalili wai kuna wa wai kicin kwalliya. Na je kun ga wani abin da kuke yi? Suka ce eh. Na je ba za a shekara 2 ba za ku daina. Na ce me ne kicin wai ana kashewa kicin, wani kicin din ma har miliyan, wani ma fiye da miliyan. Na ce da wannan hauka har ina? Gurin da yake ai ko da gas ake girkin, ai za a dan samu hayaki hayaki, balantana da gawayi, balantana da itace. To me wannan kwalliya za ta yi muku a kicin? To ba a kai kwana 7 ba sai suka ce a ga maganar ka. Na ce wace ce magana ta? Ai muna magana da ku da yawa, ku dai faɗi. Suka ce maganar kwalliyar kicin. Na ce an ci gaba. Sai suka yi dariya. Sai ce to waye gaya muku? Saboda haka jama'a, wani almubazzaranci, wani ɓannar dukiya har ina? A ce wai kicin za a kashewa miliyan kaza. Su waɗanda suke yi da suke kashe miliyoyin, ai ba za su bace dukiyar, ba ta su bace ba. Wata gida ɓarayin gwamnati ne, ko Allah ba zai tambaye su ba? To don Allah ku daina yi wa kicin kwalliya, kun ji ko? Ai wa mai shiga kicin ɗin kwalliya, ba kicin ɗin ba. Ko ita ma gargar shige gona da iri. Ni dai da ra'ayina ne, ni dai da ra'ayina ne, ni dai da ra'ayina ne, da an daina waɗannan akwatunan nan, sun yi yawa, akwai ɓanna. Amma ko a bari kusa ko a bari nesa, ko a bari ana so ko za a bari wata rana ko ba a so, ku daina irin wannan. Ga wani ɗaya daga cikin manyan teloli yana cewa an fara ragewa. Wa ya gaya maku? Barna gabar take. To ina roƙon Allah da ya sa abubuwan da muke karantawa mai aiki da shi. Kuma ina roƙon muku Allah taimako ko yara, Allah taimake ku, Allah tsare mana ku, Allah ba ku sana'o'in yi, waɗanda ya ba su Allah sanya albarka. Masu sai da saidawa cikin ku, Allah musu buɗin alkhairi. Masu aikin gwamnati cikin ku, Allah ya ba su riƙon amana. Masu karatu, Allah ya ba su basira. Ku zama dakto.
Don ƙarfafa wannan tasha tamu ta Izala Online TV, ku sanya jarinku fi sabilillahi a asusun ajiyarmu kamar haka: First Bank, lambar asusu 3103792481, wato 3103792481. Allah ba da ikon taimakawa, amin summa amin.